Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yacce za ku yi analysis ɗin tokens ɗin da suke kan BSC, wato Binance Smart Chain, a cikin minti 10. Da farko abin da za ka yi, za ka tafi DEX Screener. Gashi inda muka sa DEX Screener, sai kai Chrome kai, sai kai searching www.dexscreener. Yawwa, gashi nan, wanda kuma yake da wacce already yayi installing ɗinta, to zai iya yin amfani da ita. Amma kuma me wacce ake amfani da ita a website ta fi daɗin amfani. Yanzu gashi inda aka sa DEX Screener. Idan ka zo wajen DEX Screener, abin da za ka yi a nan gurin, ga inda aka sa explore, sai ka taɓa inda aka sa explore. Idan ka taɓa inda aka sa explore, ga inda aka sa BSC, wato ana nufin Binance Smart Chain. Sai ka taɓa nan gurin inda aka sa Binance Smart Chain. To za a kawo maka iya tokens da aka yi minting ɗinsu akan Binance Smart Chain. To abin da za ka duba yanzu a nan gurin shine, na farko za ka ɗauki coins da kamar aka yi listing ɗinsu within one hour, tunda sababbi ne. To ga inda aka sa one hour, sai ka taɓa inda aka sa one hour. Ana nufin za a nemo maka coins wanda suke iya one hour aka ƙirƙire su. To yanzu a nan gurin za mu duba wanda duka awa ɗaya da ƙirƙirar shi. Yauwa, ga wani nan awa 2 da ƙirƙirar shi, ga shi duk kusan babu ma sababbi, sai dai ga wani can dai, ga wani 9 hour, ga su nan dai da sauransu. To bara mu ɗauki wanda ya yi 2 hour. Za mu ɗauki wannan wanda yake gaba ɗaya 2 hours da ƙirƙirar shi. Na farko sunan shi Brain, an yi ƙirƙire shi akan BNB, sannan a PancakeSwap aka yi locking ɗin liquidity, sannan kuma an ƙirƙire shi daga wajen Fomimi, sannan an yi boosting ɗinsa sau 20, kuma an sa shi a ads. To abin da za ka yi na farko yanzu nan, tunda mun ce za mu yi analysis ne within 10 minutes, to abin da za ka yi, za ka kwafi address ɗin coins ɗin. Idan ka kwafi address ɗin coins ɗin, za ka ga address ɗin. Na farko idan ka ga ƙarshen address ɗin ya ƙara yi da 44 kamar guda huɗu, to an ƙirƙire shi ne a wajen da ake cewa Fomimi. Yanzu idan ka kwafa, sai ka tafi cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, akwai bot ɗin da za ka yi searching wanda ake ce masa za ka yi amfani da TTF bot ko kuma ka yi amfani da Quick Intel Scanner bot. To amma shi wannan shi TFF ya fi, saboda me zai nuna maka percentage da top holders suke riƙe da shi, saɓanin Quick Intel kenan. To ga TTF bot nan, sai kai pasting ɗin wannan contract address ɗin na coins ɗin. Ka gani, gashi nan ya ƙare da 44 guda huɗu, yana nufin wannan coins ɗin an ƙirƙire shi ne a Fomimi, wannan gurin da ake ƙirƙirar coins da yake kan Binance Smart Chain. To abin da aka fara kalla a nan gurin, na farko za ka kalli deployer, shine wannan, gashi address ɗinsa. Shine idan aka ce owner renounce, ana nufin dev ya yi renouncing ɗin coins kenan, ya miƙa dukkan bayanan coins ɗin nan da coins ɗin da komai zuwa ga community. Babu wani abu da ya ɓoye wa jama'a, komai za a iya ganin shi a fili, tun daga kan tax, tun daga kan buy tax, sell tax, transactions limit da kuma trading cooldown da shauransu. Sannan kuma sai abu na biyu, honeypot. Gashi aka ce no honeypot. Honeypot yana nufin idan ka siyi coins ba za ka iya siyarwa ba. Sannan kuma sai nan abin da aka kalla cikin gaggawa, sai ka kalli nan gurin market cap, sai ka kalli volume. Volume gashi, sai ka ga gashi nan wajen, ok, sai ka kalli volume. Kaga volume 600,000 da wani abu, market cap ya fi volume. Bacin ka kalli market cap ya fi volume, sai ka kalli liquidity, 100 aka ce burn, sai ka kalli tax babu, zero, buy tax da sales tax babu. Sai ka zo abin da za ka kalla a nan gurin, sai ka kalli total supply, gashi 1 billion, sai top 10 holders 15%, sai ka ce yayi. Sai holders gashi 100, mutum 100 ne, kaga holders yayi kaɗan, sai ka ce to kana son kamar wanda holders ɗinsa ya kai irin a ce kamar mutum 500 haka zuwa 1000, tunda coins ɗin ya kai kamar awa 2.
To bacin ka yi wannan, sai ka taɓa nan gurin holders, sai ka ga percentage, kowace wallet percentage ɗin da take riƙe da shi. Ka ga 2.1.87, gashi nan duka. Sai ka zo nan gurin, yauwa, bacin ka duba holders, ka ga percentage da suke riƙe da shi yayi. Abin da za ka yi a nan gurin, sai ka tafi DEX Screener. Idan ka tafi DEX Screener, za ka duba abubuwa guda uku. Na farko, za ka duba transaction value. Na biyu, za ka duba transactions count. Sannan na uku kuma, za ka duba yanayin kamar transactions behavior, yanayin wallet ɗin da suke shiga wannan coins ɗin. Ka gano wani irin wallet ne, saboda ta haka ne ake gane wallet ɗin whales. Sannan abu na uku, sai ka kalli chart ɗin coins ɗin, yaya chart ɗin shi ya faro, saboda za ka ga akwai chart ɗin da ya faro tun daga ƙasa, za ka ga yana sama, yana sama, bai ba da irin kamar babu irin selling pressure, babu kamar selling pressure a wannan coins ɗin. Za ka ga gaba ɗaya kawai ɗaga shi ake yi. Irin wannan coins ɗin yana da matuƙar hatsari, saboda me? Idan babu support da babu support zone kamar entry kenan, babu kuma resistance, to ko yaya aka iya samu selling pressure, za a iya rug pull ɗin shi. To amma idan kuma ya zamana a ce akwai support masu ƙarfi, wanda mai kowa yana kallon gun nan, da ya zo support, to jama'a za su yi ƙoƙari su kuma ɗaga shi, su juya shi ne zuwa wani resistance level, wanda a haka za ka ga in ana samun volume sosai a kasuwar, to za ka ga coins ɗin yana tafiya, yana tafiya, har sai ya zo ya break out na resistance. Yanzu za ka kalli chart, duk within 10 minutes za ka yi wannan abin. Za ka kalli chart ɗin ka gani. Yanzu ka ga kamar wannan coins ɗin, kun ga har sai da ya taɓa kaiwa kusan dala 300,000, sai ya zo, sai yanzu ya dawo dala 119,000, zubo da har dala 50,000 ya dawo, sai ya kuma ɗagawa, yanzu ya dawo. To menene ya sa wannan coins ɗin ya dawo haka? Saboda ba shi da chart mai kyau ne, chart ɗin shi ne bai da kyau gaba ɗaya. Babu gurin da zai zama support mai ƙarfi, wanda idan a ce coins ɗin nan da farko da ya tashi haka, ya dawo haka haka, kun gane, ya ringa zigzag, to akwai support mai ƙarfi. To bacin ka duba, sai ka zo wajen transactions. Abin da aka duba, yanayin yacce ake shiga, ya zama na in second ake shiga, in second, ya zama na nan gurin da ake shiga in second. Sannan kuma ya zama buyers sun fi sellers. Sannan kuma sai transaction value, ya zama da a ce ana shiga da manyan kuɗi, saboda ta haka ne za ka gano wallet ɗin whales ko. Sannan kuma mai ka tabbatar wani irin transactions ake yi bacin wannan, ba mai irin 0.09 ɗin nan ba ne, kaga a jere ana ta shiga da 0.09 0. Wannan dev ne yake so ya ƙirƙiri volume, wanda ana kiran shi wash volume. To bacin ka duba wannan abubuwan, abin da za ka yi maza kai, sai ka tafi Twitter. Sai ka je Twitter. Idan ka je Twitter, abin da za ka duba a Twitter, za ka duba handles ɗinsu, mutum nawa ne suke following ɗinsu. Gashi nan gurin, ka tabbatar suna da community mai ɗan ƙarfi a Twitter. Sannan nan gurin sai ka duba address ɗin da suka ajiye a nan gurin ya daidai da wancan address ɗin. Sannan kuma suna update akai akai. Sannan in suka yi update, mutum nawa ne suke kallo. Sannan sai ka taɓa haka, ka ga mutum nawa ne suke musu reply, sannan kuma da kalan mutanen da suke yin reply. Sai ka dawo, sai ka koma cikin Telegram ɗin. Idan ka koma cikin Telegram ɗin, yauwa, sai ka komo cikin DEX Screener. Idan ka zo cikin DEX Screener, sai ka taho nan ƙasa, gashi inda aka sa Token Sniper, Quick Intel, Go Plus Security ɗin, sai Honeypot IO. Sai ka duba ka ga bayanan da suka tattara a coins ɗin, irin su kamar su Honeypot. Bara mu gani wannan. Za ka ga, kaga aka ce buy tax babu, sell tax babu, duk ka tabbatar tax modifiable, za a iya canja bayanan haraji, babu. Ownership renounce, yes. Hidden owner, babu. Open source, yes. To honeypot ba honeypot. Proxy contract shi ma babu. To bacin ka duba wannan, sai ka zo ka duba shi ma na Go Plus Security, na Quick Intel kai, shi ma sai ka taɓa. Sannan tun da ka ga wannan Token Sniper ɗin sun yi assessing ɗin shi 100%, ba wani matsala a kansa, to yes, haka ne. Inda a ce akwai matsala, su kawo su ce to akwai matsala a cikin wannan project ɗin, za su ce maka to 100% ko. To za ka iya ka bi ta nan ma, ka je ka gani, ka ga su ma me suka ce akan liquidity da komai da komai dai na wannan ɗin. To bacin ka gama duba wannan abun, sai ka dawo. Abin da za ka kalla a nan gurin, sai ka zo sai ka nemi entry. Entry za ka nema.
Wanda za ka shiga wannan tokens ɗin. To wannan shine. Allah ya sa mu dace. Ku danna mana alamar liking da subscribing, sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon saboda wasu masu amfana.